أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah madaukakin sarki, makagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shi yake gudanar da lamarin yau da kullum, shi kada ya cancanta a bauta masa. Yau ma Allah maɗaukaki ya ba mu dama za mu ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai albarka, Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, na babban malamin musulunci Al-Hafiz Abul Fadl Ahmad ibn Ali ibn Hajar Al-Asqalani Ash-Shafi'i, Allah maɗaukaki ya ji kansa da rahama. Karatun da muke gabatar da shi a masallacin Bilal bin Rabah da ke Tula Close, unguwar Fadamar Mada a cikin garin Bauchi. Yau wuni na bakwai a cikin na takwas ko? Wuni na takwas a cikin watan Ar-Rabi'ul Akhir, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1445, 22 ko shi ma da uku, to din na rage ɗaya ne kenan, 23 ga watan goma 2023 a lissafin miladiyya. Wannan kuma shine darasinmu na 42, kashi na biyu daga cikin darussan da muke gabatarwa cikin wannan littafi. Muna roƙon Allah ya datar da mu faɗan daidai ya kuma ba mu ikon aiki da daidai ɗin. Muna nan cikin babin da ke magana akan siffar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina kyautata da zan za mu tashi hadisin Wa'il ibn Hujr ne ko? Shine ko? Na'am. Malam ya ce wa an Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu qala sallaitu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa sallama fa wada'a yadahu al-yumna ala yadihi al-yusra ala sadrihi. Akhrajahu Ibn Khuzaimah wa sahahahu. Hadithin Wa'il dan Hujr, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mutumin Hadramaut ne asalinsa, wato Hadramaut a ƙasar Yaman kenan. Yana daga cikin wafdu, wato tawagar da suke zuwa garin Madina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa'il ibn Hujr yake cewa sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallama, na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa wada'a yadahu al-yumna, sai annabi ya dora hannunsa na dama ala yadihi al-yusra, akan hagun, akan hannunsa na hagun, ala sadrihi, akan kirjinsa. Akhrajahu Ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah ya fitar da wannan hadisi, wa sahahahu, kuma ya inganta shi, wato ya ce hadisi ne wanda yake ingantacce. Wannan hadisi na Wa'il ibn Hujr a shine hadisin da ya zo karara ya faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗora hannunsa na dama akan hagun lokacin da zai yi sallah, wato wad'u kenan, wad'ul yumna ala al-yusra, ko qabdu ko wad'u. An ce al-qabdu shine ɗora hannun akan hannu, a abin nan an ce al-wad'u ɗora hannun akan hannu, al-qabdu kuma kamawa, wato kama a tsakiya tsakanin tafin hannu da kuma siringali, wato tsintsiyar hannu, inji mutanen Bauchi ko. Al-Imam Ibn Hajar, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo wannan hadisi Yace akhrajahu Ibn Khuzaima wa sahahahu. Ibn Khuzaima ne ya fitar da wannan hadisin kuma ya inganta shi. Iya abin da ya faɗa kenan, bai ƙara komai akan wannan hadisin ba, kuma bai sake kawo wani hadisin a babin ba. Iya hadisin da ya kawo kenan. Saboda malamai suka ce wannan hadisi shine hadisin da yafi a ƙarara kuma yafi inganci zaka ce a cikin hadisan da suka zo akan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora hannunsa na dama akan hagun lokacin da zai sallah. Shi wannan hadisin asalinsa al-Imam Muslim ya fitar da shi, shi ma daga Wa'il ibn Hujr din, amma da yake hadisin ya ɗauki wasu matsaloli ba wannan kaɗai ne ba. Sannan kuma shi hadisin da ya zo cikin Ibn Khuzaima an faɗa ƙarar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora hannun dama akan hagun, sai kuma aka ce ala sadrihi, akan ƙirji. Shi kuma hadisin a cikin Sahih Muslim bai faɗi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ina ya ɗora hannun ba. Ya ce thumma wada'a yadahu al-yumna ala al-yusra, kawai ya ɗora hannun dama akan na hagu. To a ina ya ajiye su? Hadisi bai faɗa ba. La'alla wannan shine sirrin da yasa al-Imam Ibn Hajar sai kauce wacce riwaya ta Sahih Muslim, tunda ita asahu wa aqwa, ta fi inganci, ta fi ƙarfi wajen kafa dalili, amma sai kauce masa bai kawo shi, bai kawo hadisin Ibn Khuzaima, saboda shine ya ce ala sadrihi, akan ƙirji aka dora, akan ƙirji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya dora. Wannan matsalar kamar yadda muka sani matsala ce shahararriya, har yau al'ummar musulman duniya ba su haɗu a kai ba. Wasu su ɗora hannu, wasu kuma su sauƙi, har gobe haka ake yi. Kamar yadda aka samu saɓani a wajen wato malamai magabata, haka har yau saɓanin yake nan. A wannan hadisi al-Imam Abu Dawud da ma ya fitar da shi, haka nan al-Imam An-Nasa'i shi ma ya fitar da shi. Lafazin al-Imam An-Nasa'i thumma wada'a yadahu al-yumna ala kaffihi al-yusra war-rusghu min as-sa'idi. Haka ya zo cikin sunan al-Imam An-Nasa'i. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya dora hannunsa na dama ala kaffihi al-yusra, akan tafinsa na hagun, war-rasghi, da kuma wuyan hannu, min as-sa'idi, wanda ke jikin tsintsiyar hannu. A nan kenan, wato nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dora alal kaffi war rasghi, wato sai ya zama na cewa hannun ya tsakuri ɓangaren tsintsiyar hannu, sannan kuma ya ɗebo a cikin tafi ma. Kenan sai zama hannun daman ya ɗori ne akan wato wuyan hannu, ta inda ya raba, rabinsa yana kan tsintsiyar hannu, rabinsa kuma yana kan tafi. Wanda in aka ce ala kaffihi kaɗai zai zama haka ne. An fahimta ko? To haka ya zo cikin lafazin al-Imamu An-Nasa'i rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Haka na al-Imamu Al-Bazzar cikin Musnad shi ma ya ruwaito wannan hadithin na Wa'il ibn Hujr radiyallahu ta'ala anhu. Cikin malamai akwai wanda suke ganin cewa ambacin sadr a cikin wannan riwaya shaz ne, shuzuzi ne, domin da yawa daga cikin marwaita da suka ruwaito hadithin Wa'il ibn Hujr ba su ruwaito da lafazin cewa da ya ɗora hannun daman akan hagun sannan kuma ya ɗora akan ƙirji ba. Lafazin ƙirji suka ce shi wannan wato shuzuzi ne, bauɗaɗɗiyar ruwaya ce. Amma sauran ruwayoyi da suka zo kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora hannun dama akan hagun ba tare da faɗan ina aka ɗora shi ba. Wannan yasa a da yake jumhurin malamai Da yake jumhurin malamai sun tafi akan cewa sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗora hannun dama akan hagun lokacin da mutum yake cikin sallah, amma kasancewan inda za a ɗora hannun ba a haɗu akan ingancin wannan lafazi na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora ala sadrihi ba, shi yasa sai malamai suka yi saɓani. Malaman Shafi'iyya sun tafi akan cewa idan mutum ya ɗauki hannunsa na dama ya ɗora akan hagun, ta zo ɗora hannayen ne guda biyun duka ala surra, fauqa surra, sai ya ɗora saman cibiyarsa. Haka suka ce, saman cibiya. Malaman Hanafiya suka ce tahta surra, zai ɗora hannun daman ne da na hagun ɗin da ya ɗora ɗaya akan ɗaya, zai ɗora ne tahta surrati, a ƙasan cibiyarsa. Su malaman Shafi'iya da suka ce za a ɗora akan saman abin nan cibiya, wani hadithin yana daga cikin dalilinsu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wada'a yadahu al-yumna ala yadihi al-yusra ala sadrihi. Suka ce ai ƙirji da aka ce kaga saman ina kenan, saman cibiya yake, dan haka za a ɗora ne a saman cibiya. Su kuma malaman Hanafiya sun kafa hujja da hadithin Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala wanda ya zo cikin Zawaid na Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, cikin hadisai da ya ƙara a cikin Musnad na babansa, cewa Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu wada'aha, cewa annahu wada'ahuma tahta surrati, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dora su, ko kuma shi Sayyidina Ali ya dora ala, wato ya dora tahta surrati, ƙarƙashin cibiyarsa ya dora hannayen. Sai dai hadisi ne da yake wato mai matuƙar rauni, tunda a cikin isnadinsa akwai malamin marwayacin da aka ce masa matruk ne ma, kwata-kwata ba a karɓan riwayarsa. To haka ya sa malamai suka yi saɓani akan ta'ayinin ina ne za a ɗora. Cikin ruwayoyin da suka zo, wanda ya fi wato alamar karɓuwa a ciki shine wanda ya ce an ɗora ala sadrihi akan ƙirji, kuma shine abin da da yawa daga cikin magabata suka tafi a kansa. Wasu cikin magabata sun fasara faɗin Allah maɗaukaki, fasalli li rabbika wanhar, kayi sallah dan Ubangijinka, wanhar kuma ka ɗora wato hannayenka akan nahar. An-nahar kuma shine wato as-sadr, ƙirji. Cikin malaman tafsiri magabata akwai wanda suka fassara wannan wanhar da ma'ana ka ɗora hannunka akan nahar. To wasu malamai sun ƙara ƙarfafa dalilin su da wannan cewa akan ƙirji ake ɗorawa. Wannan yana daga cikin abin da ya sa wasu daga cikin malamai suke cewa duk inda ka sa yayi, in ka ɗora akan ƙirji yayi, in ka ɗanye ƙasa da shi sama da cibiya yayi, in kai ƙasa da cibiyan ma da shi suna ganin yayi, saboda su ba su gamsu da cewa akwai ƙwaƙƙwaran dalili da ya zo ya bayyana haƙiƙanin wurin da ake ɗora a shi wannan hannun ba. Na'am, mun sani cewa ya shahara a mazhabar Malikiya cewa ba a ɗora hannun dama akan hagun a cikin sallah, saboda wannan shine abin da yake rubuce da yawa a cikin littattafan fiqhun Malikiya, ba a ɗorawa musamman a sallan farilla. To amma abin da ya zo a cikin littafin Muwatta na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullahu tabaraka wa ta'ala shine hadisin ɗora hannun dama akan na hagu, shine ya zo a cikin littafin Muwatta na al-Imam Malik ibn Anas. Ibn Abdul Barr al-Maliki, Allah ya ji kansa da rahama, kamar yadda Az-Zarkani ya nakalto a cikin sharhin sa na Muwatta, ya ce lam ya'ti anin nabi sallallahu alaihi wasallama fihi khilafun, ya ce sam bai zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wani saɓani akan wannan ba. Abin da ya zo daga Annabi dora hannun dama kan hagu, babu sabanin haka daga Annabi. Wa huwa qawlu jumhurus sahabati, kuma shine maganar dandazon sahabban Annabi wa tabi'in tabi'ai. Yace kuma huwa alladhi qalahu Malikun, shine abin da Malikun ya faɗa fil Muwatta, a cikin Muwattansa. Walam yahki ibn al-Munzir wala ghayruhu an Malikin ghayruhu. Ibn al-Munzir da wasu daga cikin manyan malaman Malikiya ba su nakalto wani abu daga wajen Imam Malik ba in ba wannan maganar ba. Abinda aka suka nakalto, mafi yawan almajiran Maliku abin da suka rawaito daga wajensa shine ɗora hannun dama akan na hagu.
Amma wanda ya ruwaito irsali shine Ibn Qasim rahimahullah, almajiri Imam Malik ɗin nan da ake ce da shi Ibn Qasim, wanda maganarsa ce zuwa cikin Mudawwana, riwayarsa ce a cikin Mudawwana. To kasancewar galibin mazhabar Malikiya ana gina ta ne akan littafin Mudawwana ba akan Muwatta ba, shi yasa yawanci littafin fiqhun Malikiya za ka ga suna nassanta cewa ba a ɗora hannun dama akan na hagun lokacin da ake cikin sallah. Amma ingantacciyar magana, abin da aka yi tabbata a cikin Muwatta na Imam Malik, riwaya Imam Malik yayi kuma bai ruwaito wani abu sabanin haka a cikin Muwatta ba. Abin da ke nuna abin da yafi a mazhabar Imam Malik ma ya kamata a yi riko da maganar sa ta Muwatta ne, ba maganar sa ta abin nan ta al-Mudawwana ba, saboda wacce riwaya ne, wannan kuma magana ce kawai tasa, wacce kuma riwaya ce ruwaito. An fahimta ko? Wannan matsalar ta ɗora hannun dama akan hagun tana daga cikin abin da ke bambance tsakanin Ahlus Sunna da Shi'a, saboda su Shi'a sun tafi ma akan cewa mutumin da ya ɗora hannun dama akan na hagun ba shi da sallah. Eh, haka suka ce, batsalar salatu. Da yawa daga cikin Shi'a haka suka ce, kamar yadda suka ce mutumin da ya ce amin a bayan mai liman shi ma sallarsa ta ɓaci. To haka suka ce mutumin da ya ɗora hannun dama akan na hagun sallar ta ɓaci. Kuma yana daga cikin abubuwan da ba sa taƙiyya. Duk taƙiyyar da ɗan Shi'a yake zai maka, to ba zai maka taƙiyya akan waɗannan abubuwa guda biyun ba. Ba zai ɗora hannun dama akan hagun dan taƙiyya ba. Haka nan ba zai ce amin a bayan liman dan taƙiyya ba. Waɗannan abubuwa guda biyun ba sa yin su kwata-kwata. An gane ko? To ingantacciyar magana shine tabbatuwar wannan sunnar daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake karawa wannan hadisi ƙarfi shine hadisin Sahal ibn Sa'ad, Allah ya kara masa yadda, wanda ke cikin Sahihul Bukhari, yake cewa kana an-nasu yu'maruna an yad'a ar-rajulu yadahu al-yumna ala dhira'ihi al-yusra fi salati. Kana an-nasu, mutane sun kasance, yu'maruna, ana umartan su, an yad'a ar-rajulu yadahu al-yumna, mutun ya dora hannunsa na dama, ala dhira'ihi al-yusra, akan dhira'insa na hagun, fi salati, a cikin sallah. Idan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ana umartan su, waye yake umartan? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin sahabi dai ba zai ce wasu suna umartan su su kaza ba. Tunda ya ce ana mutane ana umartan su da su dora hannun dama akan hagun, abin da zai zo zuwa ga wato abin nan tunani lafiyayye shine yana nufin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana umartan su. Abu Hazim, wanda shine ya ruwaito daga Sahal ibn Sa'ad, ya ce la alamuhu illa yanmi zalika ila Nabi sallallahu alaihi wasallama. Yace ni ban fahimci komai a maganarsa ba face kawai yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi tabi'in da ruwaito daga sahabin ya ce abin da na fahimta da ya ce kana nasu yu'maruna, ba wanda yake nufin yana ba da umarni sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Waɗanda suke cewa ba a ɗora hannun dama akan na hagu, jagororin abin muka ce Shi'a ne. Sai kuma kamar yadda muka faɗa a cikin mazhabar Malikiya, abin da aka samu a cikin Mudawwana, malamin fiqhun Malikiya sun yi ta farra a wannan abin akan wannan riwayar ta al-Mudawwanatul Kubra, wanda wasu suna ganin bambancewa tsakanin maganar da Imam Malik yayi a abin nan a cikin al-Mudawwana, abin da take nufi daban, ba wai yana korewa ɗora hannun dama akan hagu ba ne gaba ɗaya. A'a, abin da yake korewa a cikin Mudawwana qabdu, abin da yake tabbatarwa a cikin Muwatta kuma wad'u. Wad'u shine dorawa, qabdu kuma shine kamawa. Suka ce to da bambanci tsakanin maganarsa ta Mudawwana da kuma maganarsa riwayarsa ta Muwatta. To waɗanda suke cewa ba a dorawa, daga cikin abin da suke kafa hujja da shi, suka ce wai ɗora hannun dama akan hagun wannan aiki ne mai yawa a cikin sallah, kuma duk malaman fiqh sun haɗu akan cewa aiki mai yawa a cikin sallah ya bata sallah. Akwai mamaki kuma a ce in dai har ma'aunin da ake aunawa da shi shine na al'ada ne ko kuma wani aiki na Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, akwai abu mamaki a ce wai haka da zaka yi wai aiki ne mai yawa a cikin sallah da zai bata sallah. To amma wai suka ce aiki ne mai yawa a cikin sallah kuma ya bata sallah. Kaga kaddara ma aiki ne mai yawa ne, Wannan idan kenan ba a samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ba, amma zamu da aka yi daga Annabi alaihi salatu wassalam da sahabban Annabi da aka samu rututu suna riko da wannan sunnar, yana nuna cewa in aiki ne ma to aikin da aka yi umarni ne, da aka ba magana ɓata sallah a cikinsa. Daga cikin abin da suke kafa hujja da shi, wai suna cewa wai yana hana khushu'i a cikin sallah, wai zai hana mutum nutsuwa a cikin sallah. Wannan ma magana, ita ma maganar abin mamaki ce, abin mamaki ce ita ma maganar, saboda idan aka tambaye ka da mutumin da ya sake hannu da wanda ya ɗaura hannunsa haka, wanda zai fi samun nutsuwa? Da Allah wanda zaka ce? Wanda ya ɗaura hannun nama kan hagun zai fi nutsuwa akan wanda hannunsa yake sake. La'alla wanda yake hannunsa yake ko ya ta wani motsi da yatsun ba, ko ya ta kakkare yatsa ko wani abu makamancin wannan yayi wasa. Amma mutumin da yayi haka to ya gama nutsuwa kenan in ya riƙe hannayensa, dan dama ya daga cikin abin da yake hana mutum nutsuwa hannaye, to ya riƙe su kam, da haka ba zai yi wani wasa ba kuma. Haka nan suna da awan nasakh, wai cewa an shafe hukuncin hadisin. Kaga da awan cewa an shafe yana buƙatar a samu dalili karara da ya ce an shafe wannan hukuncin kafin a gamsu da shi. A nan malamai suna tattaunawa tunda mas'ala ce khilafiyya, duk da cewa khilaf ɗin mai rauni ne saɓanin, to amma dai mu'tabar ne, tunda akwai manya-manyan malamai kamar mazhabar Malikiya ɗin da suka tafi a kai. Idan ka bi limami wanda yake sake hannu, shin kai ma za ka sake hannu ne ko za ka ɗora? Kamar yadda suka tattauna akan jinsatul istiraha, idan kana bin liman sai yayi jinsatul istiraha, kai kuma baka yi da jinsatul istiraha ba, za ka yi ne ko ba za ka yi ba? To haka suka tattauna wannan matsala a nan wurin. Ibn Taymiyyah rahimahullah yana cewa idan mutum yana sallah, limamin ka yana sallah sai yayi jilsatul istiraha, kai ko baka yadda da ita ba kai, ko baka yadda da ita ba kai, saboda in baka yi ba za ka saba wa liman. Dan lokacin da liman ya zauna jilsatul istiraha, kai kuma kai me? Ka miƙe, ko manzo Allah ya hana, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fala takhtalifu alayhi, kada ku ringa saba wa liman. Liman ya zauna kai ka miƙe, ai ka saba wa liman. Da haka ya ce idan har baka yadda ma da jilsatul istiraha a matsayin sunna ba, idan liman yayi kai ma sai kai, dan gudun kada ka saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce fala takhtalifu alayhi, kada ku saba wa limamin. Wa idza kabbara fakabbiru wa idza raka'a farka'u fala tarka'u hatta yarka'a wa idza sajada fasjudu fala tasjudu hatta yasjuda. Haka annabi ya ta faɗa. In yayi ruku'u ku yi, kada ku yi ruku'u har sai yayi. In ya dago ku dago, kar ku dago sai ya dago. In yayi sujjada ku yi sujjada, kar ku dago daga sujjada sai ya dago. To kaga kamar nan ma kenan, idan ya ji jirgin istiraha kai kuma kace zaka miƙe, kaga ka miƙe shi ko bai miƙe ba, kaga ka saba masa. To sai suka ce to kuma shi wannan fa matsalar irsalul yadaini, kai ne ka bi limami da suke sake hannu, in ka ɗora hannu ka saba masa, in ka saba masa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce inna ma ju'ila al-imam li yutamma bi. Suka ce ba za ka sake hannunka saboda limamin ya sake hannu ba. Me yasa suka ce? Saboda baka saba masa ba. Domin saba wanda ake magana dama shine ka riga shi wani abu cikin ayyukan sallah. An fahimta ko? Da haka Annabi ya ce in yayi ruku'u ku yi, kada ku yi sai yayi. In ya dago ku dago, kar ku dago sai ku riga shi abu, shine aka hana. An fahimta ko? Amma in ba duk abin da za ka yi wanda ba saba masa ba ne to baya cikin wannan hadisi. Dan haka shi lokacin da ya sake hannu kai saka doga hannu, ka riga shi wani abu ne? Ba abin da ka riga shi. An fahimta ko? Da wannan ma aka ba da dama cewa za ku yi sabawa niyya. Ya zama shi yana farilla kai kana me? Kana nafila, kuma duk an yi ijma'i akan wannan. Cewa liman yana farilla kana nafila, kowa ya yadda zaka bi. Ko in ce an yi ittifaki akan zaka bi. To tun me yasa aka yadda za ku saba niyya? Saboda ba wani abu ne da zaka riga shi, ba na aiki ba ne wanda zaka yi kafin yayi, ba shi ba ne. An fahimta ko? Da haka ko ka bi limami wanda baya ɗora hannun dama akan hagun, to kai ka ɗora hannunka na dama akan hagun. Da wannan kuma za mu gane ba mas'ala ce ta bid'antarwa ba. Rashin ɗora hannun mutum na dama akan hagun baya sa a ce ya dan bid'a ne shi.
Saboda idan haka ya magabata da yawa zaka rushe su, zaka ce musu yan bid'a. Kuma da yawa malaman da suka tafi, wayan kana mafi yawan malamai sun tafi akan sunna ne, amma cikin malamai magabata akwai wanda suka tafi akan cewa ɗora hannun dama akan hagun din ba sunna ba ne su a wajen su. To in wannan irin sabanin yana nan, saboda su suna ganin duk hadisin da ya zo akan yana da kura. Yanzu wani hadisin da muka zo muka karanta, hadisin Wa'il ibn Hujr, shi ma wasu malamai suna ganin akwai yar kura a kansa, kuma shine mafi ingancin hadisi a cikin matsalar gaba ɗaya. Domin wancan na hadisin Bukhari, kana nasu yu'maruna an yadha ar-rajulu al-yad al-yumna ala dhira'ihi al-yusra fi salati. Shi wannan kaga ba maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne, ba kuma aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba ta gariri ba ne. Kawai dai abin da ake fahimta, ana ganin cewa tunda ya ce ana umartan mutane, zahirin abin da zai zo a zuciya ba wanda yake umarta sai wa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi ma mas'ala ce wadda akwai tattaunawa akan malamai akan irin wannan alfaz din me suke nufi. An fahimta ko? To ashe wannan mutum dan ya bari ba a ce da shi dan bid'a. Ba a gane cewa wannan masallacin yan bid'a ne da dan sake suna sake hannu. Saboda wani haka ya ce hanyar masallacin nan kusa da masallacin yan bid'a nan ce, wanne ne masallacin yan bid'a? Yace masallaci kaza ne, ce masallacin yan bid'a ne, ce eh, saboda na ga ba sa dora hannun dama akan hagun kuma suna jiyarwa. Shi a wajen sa ma'auni yan bid'a shine wanda ba sa, wanda suke jiyarwa. In suna jiyarwa suna ba sa dora hannun dama akan hagu sun zama yan bid'a. Kaga wannan akwai rashin fahimtan, wato rashin fahimtan addini a cikin sa. Akwai almasail alkhilafiyya waɗanda malaman fiqh suka yi saɓani, ko manya-manyan malamai, jigajigan malamai, kuma ba nassi ne qat'i ba, ma'ana ba nassi ne qarara akai ba, ko kuma nassin qad tanaza'u fihi, sun yi jayayya akan ingancin sa ko rashin ingancin sa. An fahimta ko? Kamar wannan din, duk abin da ya zo akai su suna da wata magana da suka fahimta ta daban. Muka ce hadisin Wa'il ibn Hujr shine yafi qarara akan ai banzan Allah ya aikata, to shi kuma hadisin akwai kura akan sa. Wasu malamai sun masa hukunci da hadisi ne hasan, wasu suka ce bi majmu'u turuqihi, in dai aka tattara ruwayoyin wannan hadisin to za su kai labari. Haka Sheikh Abdul Karim Khudai na ga ya nassanta a cikin sharhin Bulughul Maram, ya ce bi majmu'u turuqihi, wannan hadisin Wa'il ibn Hajar ya ce sai dai an haɗa shi da hanyoyinsa gaba ɗaya, kuma a haɗa shi da wasu shawahid, to yana ganin cewa zai kai labari. To duk hadisin da ya zama haka ba nassi ne qat'i ba. Ina fata an gane. Abinda ne muka yarda da shi shine ɗora hannun dama akan hagun a cikin sallah sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amma wanda bai yi ba a ce da shi ya bid'a. Allah ya sa mu bace. Wa an Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا صلاة لمن لم يقرأ بأم القرآن، متفق عليه. وفي رواية لابن حبان والدار قطني لا تجزئ صلاة لا يقرأ فيها بفاتحة الكتاب. وفي أخرى لأحمد وأبي داود والترمذي وابن حبان لعلكم تقرؤون خلف إمامكم، قلنا نعم، قال لا تفعلوا إلا بفاتحة الكتاب فإنه لا صلاة لمن لم يقرأ بها. حديث عبادة بن صامت، sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah ya kara masa yadda. Yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi sallama shahararru Ubada dan Samit. Ya je dukkan yaƙoƙin da manzon Allah sallallahu alaihi sallama je tun daga yaƙin Badar, dukkan yaƙin da Annabi ya je da shi aka je. Yace manzon Allah sallallahu alaihi sallama ce la salata, babu sallah liman lam yaqra bi ummil qur'ani, ga wanda bai karanta Fatiha ba. Ummul Qur'an ita ce Fatiha. Babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba, muttafaqun alaihi. Wa fi waratil Ibn Hibbana, malam ya ce a wata riwaya ta Ibn Hibbana wa Daraqutni da kuma Daraqutni, la tujzi'u salatun, sallah ba ta isarwa sallar da la yuqra'u fiha bi fatihatil kitabi, ba a karanta Fatiha a cikin ta, ba ta isarwa. Wa fi ukhra li Ahmada, a wata riwayan a cikin Musnad na Imam Ahmad wa Abu Dawud Da Sunan na Abi Dawud wa Tirmidhi, da kuma Aljami na Imam Tirmidhi, wa Ibn Hibban, da kuma littafin Ibn Hibban, Sahih Ibn Hibban, At-Taqasim wal Anwa. Yace la'allakum taqra'una khalfa imamikum, mai yiwa kuna yin karatu a bayan limamin ku ko? Qulna na'am, muka ce eh. Qala, sai ce la taf'alu, kada ku aikata, illa bi fatihatil kitabi, sai dai Fatiha kadai. Fa innahu la salata liman lam yaqra biha, domin babu sallah ga wanda bai karanta ta ba. Ita ma wannan mas'alar kamar waccan da ta gabata ne, ko ka ce ma ta fita. Sabanin da ke kan wannan yafi waccan. Sabani ne mai girma na malamai akan hukuncin karanta Fatiha a cikin sallah. Hadithin Ubada dan Samit umda ne, ginshiki ne a babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la salata, babu sallah. La ɗin nan nafiya ce, an gane ko? Sannan salatan nan nakira ne, wan nakiratu fi siyaqin nafyi tufidul umum. Nakira in ta zo a siyaƙin korewa tana nuna duk nau'in wannan abin ya shiga, ma'ana dukkan sallah babu ita, babu wata sallah liman lam yaqra bi ummil qur'ani, ga wanda bai karanta Fatiha ba. Kenan sallan nan ta hada da sallar farilla da sallar nafila, haka ne ko? Domin duka sallah ne. Shin sallar jana'iza ta shiga ko bata isa ba ta shiga ba? Akwai sabanin malamai, amma dai Allah maɗaukaki ya kira ta sallah. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Manzo Allah ya kira ta sallah, sallu ala sahibikum wa salla ala Najashi. Haka sahabbai suke ta kira manzo Allah yayi sallah wa Najashi. Da haka suka kira sallar jana'iza me sallah, kamar yadda Allah ma ya kira ta da sallah. An fahimta ko? Riwaya ta biyu da al-Imam Ibn Hajar ya kawo yana nuna maka karkatarsa da ƙarfafan dalilin da ya kawo riwayar da tace la tujzi'u salatun, duk wata sallah ba ta isarwa sallar da la yuqra'u fiha bi fatihatil kitabi, ba a karanta Fatiha ba. An fahimta ko? Abinda malaman Shafi'iyya suka tafi akai kenan, cewa dukkan sallar da ba a karanta Fatiha ba to babu ita, sawa'un farilla ne ko nafila. Malamai sun yi saɓani mai yawa akan karatun Fatihan nan. Shin akan mamu ne shi kadai, akan liman ne kadai ya wajaba, da mai sallah shi kadai, ko ku hadda mamu? Cikin malamai akwai waɗanda suka ce wajibi ne karanta Fatiha akan liman kowace raka'a, amma sunna ne akan mamu. Akwai waɗanda suka ce wajibi ne akan liman kamar yadda take wajibi akan mai sallah shi kadai, haka kuma wajibi take akan mamu. Akwai waɗanda suka ce wajibi ne akan liman da mamu, amma mamu wajibi ne akan liman, wajibi ne akan mai sallah shi kadai, amma wajibi ne akan mamu a cikin sallar da ake ɓoye karatu, ba wajibi ba ne akan su sallar da ake bayyanar da karatu. An fahimta ko? Sannan har yanzu sun tattauna akan shin sallan nan da aka ce wanda suka tafi akan cewa wajibi ne karanta, suka ce kowace raka'a ne? Eh, haka wasu da yawa suka ce, kamar yadda malaman Shafi'a suka ce wajibi ne kowace raka'a sai an karanta Fatiha, da liman da mai sallah shi kadai da mamu. Karatun bayyane ne ko karatun ɓoye, duk sai an karanta Fatiha. Suka ce saboda manzon Allah cewa la tujzi'u salatun, sallah ba ta isarwa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadithin al-musii'u salatahu, Khallad ibn Rafi', hadithin da ya gabata a baya da makaranta, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya kwatanta masa abin nan raka'a ɗaya, ya ce thumma fa'al zalika fi salatika kulliha. Annabi ya ce to kai haka a cikin dukkan sallarka. Kuma a raka'a guda ɗayan da Annabi ya masa Fatiha, sai ya ce summa fa'al zalika fi salatika kulliha.
Yace ka aikata haka a cikin dukkan sallarka. An fahimta ko? Al-Imam San'ani rahimahullah cikin Subulus Salam ya ce to wannan yana nuna kowace raka'a kenan sai an karanta Fatiha. Kamar yadda na gaya muku, wannan mas'ala ce da mai girma a wajen malamai magabata. Cikin malamai akwai waɗanda suka ce la ɗin nan linafil kamal ne, la salata kamilatan, babu sallah cikakkiya liman lam yaqra bi ummil qur'ani, ga wanda bai karanta Fatiha ba. To amma matsalar da za su samu, waccan riwayan ta Ibnu Hibban da Daraqutni da aka ruwaito la tujzi'u salatu, ba ta isarwa, kenan sai zama nafiyu ijza'in ne, ma'ana kwata kwata kaman ba sallar ba ne, ba nafiyu kamalin ba ne, ba wai cika ake korewa ba. Wannan riwayan tana gwada cewa ana korewa me? Ana kore ma'ana hal abin nan isarwan sallar ne, kwata kwata sallar bai da isa ba. Amma wasu daga cikin su suna ganin ai wannan riwaya ce bil ma'ana, lafazin la salata ne liman lam yaqra bi ummil qur'an, cikin marwaita wani da ya zo ruwaitowa sai ya ruwaito da ma'anar da ya fahimta, ya ce la tujzi'u, domin lafazin da manzon Allah ya guda ɗaya ne, lafazi ɗaya manzon Allah ya amfani da shi. Kenan wanda ya ce la tujzi'u sai suka fassara da shi ya fassara. Inda hadisan daban-daban ne sai a ce to wancan la salata ya ce, nan kuma annabi ya ce la tujzi'u, amma duk hadisin ɗaya ne, kuma ba ruwaitowa mai ba, hadisin ƙwaya ɗaya ne. Da haka suka ce riwaya ce yakunu riwayatun bil ma'ana, riwaya ce da ma'ana. An gane ko? Al-imam Ibn Hajar ya sake kawowa a wata riwaya ta Imam Muhammad da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Hibbana, annabi ya ce la'allakum taqra'una khalfa imamikum, mai yiwa kuna yin karatu a bayan limamin ku ko? Qulna na'am, muka ce iqala, sai annabi ya ce la taf'alu illa bi fatihatil kitabi, kada ku karanta komai in ba Fatiha ba, fa innahu la salata liman lam yaqra biha, domin babu sallah ga wanda bai karanta ta ba. Suka ce wannan kaga yana karawa filla filla, ashe mamu ma sai ya karanta Fatiha. Kun gane ko? Maganan karanta Fatiha nan tana da ƙarfi, tana da ƙarfi, amma tana da iskali, tana da wani tarnaki da yake tarnake ta, wanda yasa wasu daga cikin malamai ba su tafi akan wajabcin karanta Fatiha a kowace raka'a kuma ga dukkan mamu ba. Na farko, Allah subhanahu wataala ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. In za a karanta alqur'ani fastami'u lahu, ku saurara, wa ansitu, ku shiru. Al-imam Ahmad ibn Hanbal ya ce wannan ayar tana da magana ne idan liman yana karatu cikin sallah. Kaga kenan idan liman yana karatu a cikin sallah, sallar bayyane, Allah cewa yi fastami'u, ku saurara, wa ansitu, ku shiru. In aka ce kai ma ka karanta Fatiha, ka saurara? Ka yi shiru? Baka shiru ba. Baka yi shiru ba. Da haka lokacin da liman yake karatu kenan da wannan ayar, al-Imam Ahmad ibn Hanbal da yawa daga cikin malamai, sai malaman Malikiya da sauransu, suna ganin cewa an hana ka ne ka yi jayayya tare da liman. Liman yana yi, kai ma kana yi. Yasa zo a wata riwaya idan qara'a fa ansitu, in liman din yana karatu fa ansitu, to ku shiru. Wasu malamai suna ganin cewa wannan riwaya tana da ɗan rauni. Shi yasa ya zama akwai wato tarnaki ta yadda da yawa daga cikin malaman da sun ce dole sai mamu ya karanta Fatiha, ko a bayyana ake karatu ko a ɓoye ake karatu. Amma sai suka ce amma kar ka yadda ka yi karatu lokacin da liman yake karatu, eh, saboda kar ka sabawa wa idza qara'a fa ansitu, kar ka sabawa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu.
Suka ce li karatun da zaka yi ya zama na cewa ba lokacin da liman yake karatunsa ba ne. In dai kana jin karatun liman, to wajibi shine ka saurare shi kuma ka shiru, da umarnin Alkur'ani da umarnin sunna. Da haka wasu suka ce to fi sakatatul imam, a wurin da liman yake dan yin shiru. Mun yi ishara zuwa ga wannan maganar a karatun sati 2 da ya wuce, da muka zo magana akan du'a'ul istiftah, addu'ar buɗe sallah. Suka ce lokacin da liman yake du'a'ul istiftah, yana addu'ar buɗe sallah, kai kuma a lokacin sai ka fara karatu, ka samu ka karanta fatihar ka. To kaga su malaman Malikiya sun tafi akan cewa du'a'ul istiftah ba a yin ta cikin sallah bayan addu'ar buɗe sallah. To in limamin da kake bi ba maliki ne, kaga nan ba zai samu ba. An fahimta ko? To sai a bar nan. Kai ko ba maliki ba ne, abin da jumhurin malamai suka tafi akai du'a istifta ba dole ba ne, addu'ar buɗe sallah ba dole ba ne. Da haka liman ba malikin ba ne ma, amma yana dama ya bari. To liman bai yi ba, ka samu dama a nan, a baka samu dama ba. To sai ina? Suka ce idan ya karatun Fatiha kafin ya fara sura yakan dan yi shiru, to sai ka samu kai a wajen. Ba zai ishe ka ba, sai ka ce karanta abin da ya samu a wajen. Yana fara karatun sura sai ka bari kuma. A ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, sai ya fara karatun sura sai ka ja ka tsaya. Kai aya uku ai ko? Yanzu ka san inda ka kwana. Lokacin da ya gama karatun sura kafin ya tafi zuwa garku yana dan yin shiru. Manzo Allah yakan dan yi shiru kafin ya tafi. Suka ce to in liman ya dan yi shiru a wajen sai ka samu ka dan cusa sauran. Cikin malaman akwai waɗanda suka ce za ka yi karatu lokacin da liman yake karatu. To amma gaskiya waɗannan ban san yaya za su yi da faɗin Allah Maɗaukaki ba, idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Domin ayar alqur'ani ne karara Allah Maɗaukaki ce in ana karatun ku shiru. Amma na gane Imam San'ani shi ma tafi akan wannan cewa liman ko yana karatu zai kai. Akwai wurin da malaman da suka tafi akan cewa ba fa kowace, ba dole ba ne limamu sai ya karanta Fatiha a kowace raka'a ko lokacin da ake bayyana karatu. Suka ce saboda mu da ku duka mun haɗu akan cewa yakan iya yiwuwa mamun bai karanta Fatihar ba a wata raka'ar kuma ta yiwu. A ina? Suka ce idan ya zo ya samu liman yayi ruku'u, da mu da ku duk mun yadda cewa ya samu wannan raka'ar ko bai karanta Fatihar ba. Kuma shi ne abin da hadisin Abubakar ya tabbatar. Ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ruku'u, ya shigo masallaci da sauri, ya yi ruku'u a bayan sahu, sannan daga baya ya shiga sahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga baya ya ce masa zadakallahu hirsan wala ta'ud, Allah ya kara maka kwadayi amma kar ka sake yin abin da ka yin nan. Wasu suka ce kar ka sake yi, Annabi ya ce masa kar ka sake yin gaggawa da sauri ka taho sallah, saboda Annabi ya hana haka yi. Dan ya ce wa alaikumus sakinata wal waqar, ya ce la ta'tuha wa antum tas'una, kada ku taho kuna gudu. Amma adraktum fasallu ma fatakum fa atimmu. Wasu suka ce wala ta'ud din kar ka sake yin ruku'u a bayan sahu. Wasu suka ce amma zai iya ɗaukan wala ta'ud ɗin nan, Annabi ya ce kar ka sake yin ruku'u baka karanta Fatiha ba. Suka ce zai iya ɗaukan wannan. Da aka ce zadakallahu hirsan wala ta'ud, kar ka sake, To in ko da haka ne, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to ya sake sallar. Dan a wajen ku cewa sallar ne bata yi ba gaba ɗaya. An fahimta ko? Amma kuma an zo da kusan ijma'i ya kullu ko shibhul ijma' cewa idan mutum ya samu raka'a liman a ruku'u yayi ruku'u tare da shi ya samu wannan raka'ar kuma bai karanta Fatihar ba. Hatta malaman Shafi'in kuma sun yarda da wannan. Abin da ke nuna kuma ta wani ɓangaren mun yi tarayya da ku akan cewa karanta Fatiha akan mamu ba dole ba ne koyaushe. An fahimta ko? Kuma gaskiya cewa dole sai an karanta Fatihan nan a kowace raka'a ko da lokacin da liman yake karatu a bayyane ne, taklifu ma la yutaqu ne. Kusan dora wa mutane ne abin da ba zai yiwu ba. Waƙi in sallolin mu yanzu yana nuna haka. Sai dai za a sake tsara sallar ne. To dole a ce wa liman to in kai ka sani dole fa ka yi addu'ar buɗe sallah. Duk da ba dole ba ne amma dole ka tsaya kai dan ma mun samu su karanta Fatiha. Kuma kaga wannan an zo da wani abu sabo addini. Ko a ce a'a, shirun da zaka yi tsakanin karatun Fatiha da sura da tsakanin karanta Fatiha a sura da zuwa ruku'u, dole ka samu 'yan mintunan da a tsayuwan a shirun farko za a samu a karanta aya 4 ko 3, a shiru na biyu kuma a karanta aya 3 ko 4 sauran. Wannan arrangement din sai an yi shi. Tunda in ba haka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam saktar da aka ruwaito sakta ne latifa, dan shiru ne dan kankani, ba zai yi ka karanta Fatiha a ciki ba. Shi yasa gaskiya maganar malaman Malikiya da malaman ƙauli a maganar Hanabila, wanda shine Ibn Taymiyyah ya zaba da almajirinsa Ibn al-Qayyim, shine Sheikh Abdurrahman ibn Nasir Sa'di ya rinjayar, idan liman yana karatu a bayyane kana ji, to ba wani karatun Fatiha da zaka yi. Wannan magana tana da ƙarfi. Don haka wannan riwayar ta ƙarshe da Annabi ya ce la'allakum taqra'una khalfa imamikum, me yawa kuna karatu a bayan limaminku? Qulna na'am, sai muka ce eh. Qala, sai ce la taf'alu illa bi fatihatil kitabi, kada ku yi sai Fatiha. Ye zai yiwu a ce manzon Allah yana nufin wurin da ake karatu a ɓoye ne. An gane ko? Kuma faɗin manzon Allah la salata liman lam yaqra bi ummil qur'an, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. In ka karanta Fatiha sau ɗaya a cikin sallah, ka karanta Fatiha ko ba karanta ba? Ya isar a ce mutum ya karanta Fatiha inda ya karanta ko da sau ɗaya ne. Hadithin Khallad ibn Rafi al-musii'u salatahu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya gwata masa aya su abin nan raka'a ɗaya, sai ce sun maf'al zalika fi salatika kulliha, sannan kayi ka aikata haka a cikin dukkan sallarka. Da ijma'i Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi kabbara harama a farko, kuma kowa ya yadda ba kowace raka'a ne zaka kabbara harama ba, a iya kabbara harama ta farko ne kawai zaka yi. Kaga batun a ce abin da ya faɗa masa nan kowace raka'a sai yayi, ba duka abin da yake ciki ba ne kenan. An fahimta ko? Saboda haka idan liman yana karatu a bayyane kuma kana ji, me yasa muke cewa kana ji? Saboda in masallaci ya cika da yawa, aka yi nisa babu loudspeaker, ta yi liman din yana karatu a bayyane amma baka jin me? Baka jin karatunsa. To lokacin da baka jin karatun liman, karatu ka zaka yi. Domin lokacin da aka hana ka yin karatun shine lokacin da liman kake jin karatunsa aka ce ka saurare shi ka ji shi, to baka ji. Fastami'u, ka ji abin da baka ji zaka saurara? Zaka karatun ka a ɓoye. Shi yasa ma a rakawai biyu na ƙarshe na sallar abin nan isha'i za ka karanta Fatiha. A raka'a ɗaya ta sallar magariba kai ma mamu za ka karanta Fatiha.
A sallan azahar da la'asar duk karatu a ɓoye ake, duk za ka karanta Fatiha. A sallan asubahi ne kawai ba za ka karatu ba kwata-kwata. Nakan yi karatun Fatiha wani lokaci a sallan asubahi ina mamu. Kun san a ina ne? Idan na yi sallah masallacin da ake alƙunutun asuba, lokacin da liman ya tsaya yana alƙunutunsa, ni kuma sai in karanta Fatiha ta. Wannan zai nuna mana wato lalle karatun Fatiha a cikin karatu, a cikin sallah, abu ne da ya kamata kowa ya mai da hankali a kansa. Da yawa daga cikin mamu ba ruwansu da karatu, tsare ko ba ruwansu, hatta wurin da liman yake karatu a ɓoye ba sa yi. Wani kuma ba karatun ne baya yi ba, shi ya ɗauka karatu yake, alhali ba karatun yake yi ba, tunani yake yi, saboda ba motsa baki. Duk karatun da ba a motsa baki ba, wannan ba karatun sunansa ba, sunansa tunani kake kawai. Sai dai a ce ka tuno ka yi tunanin Fatiha, amma baka karanta Fatiha ba. Da haka dole mai abin nan, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce idan manzon Allah yana karatun sura a ɓoye, har sukan gane surar da yake karantawa ta hanyar motsin bakinsa da gemunsa. A ɓoye ne karatun, ba sa jin me yake faɗa, amma yadda baki labbansa suke motsawa, gemunsa yake sama yana ƙasa, har suna gane cewa ga surar da ya karanta. Da haka karatu, an ce karatu a ɓoye ba ana nufin kai gum da baki ba ne, a'a, za ka yi ne wanda ba za ka ji ba, kai kaɗai za ka ji kayanka. Kaga yanzu kun ji abin da na ce? A kaji? Kaji ko kaga? Yawwa, kaga dai abin da na ce. In na so in ɓadda kai sai in ce yanzu bari in yi maka wani. Me na ce? Kaga daga labba na fa ya gane cewa me na karanta, sabbi hisma rabbikal a'la, amma bai ji komai ba. Wanda yake kusa da ni nan ma yanzu bai ji abin da na ce ba. To wannan shi ake cewa karatu. Da haka mamu kowa ya dage maganar karatun Fatiha, saboda abin yana da hadari. Ba dan jami'in nan ba zai yiwu ta inda suka yi ta takallufi na cewa sai an karanta Fatihar, ai ta neman ta ina za ta wani lungu, ta wani lungu za a karanta ba. To da maganar su tana da ƙarfi, amma matsalan shine ba zai yiwu ba. An fahimta ko? Da haka sai mu ɗauki mazhabar al-Imam Malik ibn Anas da ƙauli a mazhabar Imam Ahmad, wanda shine muka ce Ibn Taymiyyah ya zaba, Ibn Qayyim ma shi ya zaba, Sheikh Abdurrahman Nasir Sa'di shi ma shi ya zaba, Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen da ya kawo maganganun malamai, ya kawo ikhtiyarin Ibn Taymiyyah, yace Ibn Taymiyyah shi ya zaba, yace malami na Sheikh Abdurrahman Nasir Sa'di shi ma shi ya zaba, yace amma ni ba shi na zaba ba. Shi ya zaɓi karanta Fatiha akan mamu kowace raka'a, wanda muke ganin cewa wani abu ne wanda da wahala yiwu. An gane ko? To wannan hadithin na gaban namu sai dai mu karanta shi kawai ta'abbudan. Wa an Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam wa Abu Bakr wa Umar kanu yaftatihuna salata bilhamdillahi rabbil alamin, muttafaqun alayhi. Zada Muslim la yadhkuruna Bismillahir rahmanir rahim fi awwal qira'atin wala fi akhiriha. Wa fi riwayatin li Ahmad wa an-Nasa'i wa Ibn Khuzaimah la yajharuna bi Bismillahir rahmanir rahim, wa fi ukhra li Ibn Khuzaimah kanu yusirruna, wa ala hadha yuhmalu an-nafyu fi riwayati Muslim khilafan liman a'allaha. Wannan hadisin yana magana ne akan buɗe karatun sallah da Bismillahir rahmanir rahim ake budewa, ko kuma da alhamdulillahi rabbil alamin ake budewa. Wannan shine matashiyar karatunmu na rana ya ce in Allah maɗaukaki ya kai mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah maɗaukaki ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.